What's up, curious guys? Ko kun san menene virus da kuma antivirus? Ina magana ne akan virus da kuma antivirus da ake samu a kwamfuta. Wanda ya fara samu wannan abu ne, wanda yake kira da gangan ko kuma yaya? Menene fa'idan shi? Bari mu yi magana akai. Farko dai, kamar yadda kuka sani, sannan aka samu virus kafin aka samu antivirus. Sannan kuma virus na farko da aka fara kirkira, wani ne mai suna Bob Thomas a 1971 yake kira shi. Wani virus ne mai suna Creeper, wanda zai dinga wasa a gaban kwamfuta ka dinga ce maka "Catch me if you can", ma'ana kama ni idan dai zaka iya. Sannan kuma wancan lokacin an fara kirkirar wancan virus ne ba don komai ba sai don bincike. Amma daga baya kuma mutane daban-daban suka fara kirkirar wasu virus ɗin, kuma suna amfani da shi wajen taimakon kansu. Ma'ana na farko wajen personal data steal, ma'ana za su sace personal data mutum su yi amfani da shi su dinga cire kuɗi ko kuma su yi hacking account nashi da sauransu. Na biyu kuma suna iya amfani da shi wajen ka neme su don su maka maganin shi. Saboda akwai virus ɗin da idan mutum ya kirkira, to sai application nashi ne kaɗai zai iya maganin wancan virus ɗin. Shi sa ni nake zargin Smadav. Na san duk wanda yake aiki da laptop ko computer ya san Smadav, ko a ce Smart AV, wasu na kira Smart AV. To wannan Smadav ko Smart AV ɗin yana wato maganin virus da yawa, wanda hakan ne yake sa nake tunani anya wasu virus ne kake gani a kwamfutan ka ba shi ne ƙirƙiro su saboda dai ka nemi application na Smadav ɗin don ka yi maganin wannan virus ɗin da shi ba kuwa? Sannan kuma kamar yadda virus na farko ya kasance Creeper, to antivirus na farko da aka fara ƙirƙira a duniya kuma sunan shi Reaper. Sannan an ƙirƙire shi ne don ya kama wancan Creeper ɗin, ma'ana daidai ya yi maganin wancan wanda yake cewa "Catch me if you can". Amma daga baya kuma abu ya zo ya kasance mugunta ko kuma son kai da dai sauransu. Kai dai bar wasa malam, nemi ilimi yallaɓai.